Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka. Shiri na musamman domin al'ummar arewacin Najeriya da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Kamar da kuka sani, mukan taɓo batutuwan da suka shafi wannan yanki ne, ina aka fito, ina ake, kuma ina aka dosa. Abubuwa da dama na damun yankin arewacin Najeriya, kama da ga matsaloli da tsaro wanda suka zamanto kusan uwa uba a matsalolin yankin, ga tattalin arziki da kuma abubuwan da suka shafi zamantakewa na yau da kullum. Akan haka za mu gina shirin namu na yau, a dakace mu. Jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa shirin Gyara Kayanka domin ku al'ummar arewacin Najeriya ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali tare da ni Muhammad Sani Abubakar. Sannan kuma kamar yadda muka saba, mukan zo muku da baƙi na musamman da mukan duba abubuwan da suka shafi yankin gaba ɗaya da ma ƙasa Najeriya kan abubuwan da suke ciwo mutane tuwo a ƙwarya. Wannan makon ma dai haka ne. Za mu dubi abubuwan da kusan za a ce ya ɗauki hankali a 'yan kwanakin bayan nan, ko a ce 'yan makonnin nan, inda kusan ko'ina ka zaga shine a bakin al'umma wa al'umma baki ɗaya, inda an yi batun za a yi taron ƙasa da ya shafi a karatun Alkur'ani wanda ake kira Quranic Convention a turance, wanda kusan ya jawo cece-kuce ba ma a yankin arewa ba kaɗai ba, a ƙasa gaba ɗaya. Jama'a wasu sun yi maraba da abin, wasu kuma sun bawa abu mummunar fahimta, inda ake ganin kamar anya ba ma siyasa ba ne ta shigo cikin harkan, za a yi amfani da addini, musamman la'akari da raɗaɗi da al'umma ke ciki. Ƙasa ana cikin wahala, musamman arewacin Najeriya, mutane ana rayuwa da ƙyar, ana ganin duk wannan dai take-take ne na shimfiɗa na 2027. Muna da baƙi na musamman a zauren namu, inda muke tare da Malam Imam Lawal Usama, wanda alaramma ne a nan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Malam Usama, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Sannan kuma muna tare da Malam Ahmad Sa'id Adhama, wanda ɗan kasuwa ne, duka dai a kusan za a ce al'ummar arewa ne tuwo na miya na. Malam Adhama, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Sannan kuma akwai Dr. Muhammad Musa Zango, wanda ƙwararren likita ne a fannin magunguna, shi ma dai ɗan arewacin Najeriya ne, duka dai mu ɗin ne. Barka da shigowa, Dokta.
Barka ka dai.
Sa'annan kuma muna da Malam Bala Isa Alfa, wanda ɗan kasuwa ne kuma shi ke jagorantar sakatariyar shirye-shiryen wannan taro da ake ta batu a kai. Malam, barka da shigowa.
Barkan ka dai. Assalamu alaikum warahmatullah.
To, kun ji babban abin da za mu tattauna, wanda kusan za a ce ya ɗauki hankalin al'umma gaba ɗaya, ana ta cece kuce kan wannan batu na taron ƙasa da za a yi na hafizai, da za a yi karatun Alƙur'ani a nan Abuja, cibiyar gwamnatin Najeriya. Wasu sun yi na'am da abin, tunda ana ganin duk inda aka ce za a tara mutane da sunan addini ne a yi karatu, ana zaune ƙalau ma, karatun Alƙur'ani abu ne mai fa'ida wanda yakan kawo waraka ga al'umma, ga mutane baki ɗaya. Amma sai wannan abin aka bashi fuska ta siyasa. Za mu fara da kai, Malam Bala Isa Alfa. Gaba ɗaya wai shi wannan taro na karatun Kur'ani, Quranic Convention, me ake nufi da yin wannan taro ne ma gaba ɗaya? Menene abin nan manufar wannan taro?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullah. Wato ainihin objective na wannan convention ɗin ya samo asali yau kusan shekara 3 ko 4. Wato manufansa shine mu girmama, mu daraja makaranta Ƙur'ani. Sannan kuma source ne na haɗin kan al'umma gaba ɗaya. Wato fa'idan yana da yawa, wanda da yawan mutane ba su fahimci menene makasudin ba. Na farko dai, abin da nake so na gaya ma masu kallon mu shine wannan tafiyan baya da alaƙa da siyasa ko wani ɗan siyasa Ko wani tunani na cewa akwai wani lauje cikin Naɗi.
naɗi.
Ko mu wanda duk ya san mu, duk iya rayuwarmu harkan addini ne. Addinin nan shine shan mu, muna kwana da shi, muna tashi da shi, kuma muna da tsare-tsare. Kusan kullum muna fitowa, wato addinin shine manufanmu. Sai muka ga cewa makaranta Kur'ani ba su samu irin darajar da ya kamata ba. So muka yi conceiving na ɗaya dai abin da muke so mu cimma da taken wannan taron shine littafi ɗaya, al'umma ɗaya, addini ɗaya. Na biyu, mu ga cewa ƙarƙashin wannan tafiyar za mu iya ƙoƙarin haɗa kan al'ummarmu gaba ɗaya, mu zo kan littafi guda. So a wannan tafiyar da muke yi, mun kasa tafiyar kashi-kashi. Akwai manyan malamai wanda suke kamar steerco, wanda ya shafi dukkan ɓangarorin da muke da su a ƙasar nan. Su ne masu ba da shawara. Sannan kuma akwai secretariat, ita ce take lura da gudanarwa na yau da kullum kan tsarin yadda za a yi achieving wannan aim ɗin. Sannan na uku, misconception ɗin shine ba wai za a zo a taru a karanta Kur'ani ba ne. Wato abin da muke so mu cimma shine science of Quran. Wato darussa da ilmuka da ke tattare da Kur'ani da Kimiyyan da ke ciki da kuma essence ɗin gaba ɗaya a zuwa haɗa kai.
da kimiyyar da ke ciki.
Wato idan shirin ya ci gaba, za mu tsara yadda programs ɗin yake. Because abin da ke ciki shine da yawan mutane ma ba su san menene manufar abin ba. Wannan shine daman da za mu wayar da ma mutane kai a san cewa ga manufarmu. Dalilin da ya sa ba za mu iya fayyace komi ba, tsarin addini shine duk abin da ka gino a kai, ka kuma yi amanna cewa ga inda ka dosa, ba dole ba ne sai kowa yana tare da kai. But by the time da ka zo ka gabatar da abin da kake so ka gabatar, la'alla yadda duk wani ya yi judging, kai dai ka san tsakaninka da Allah don Allah kake, don ba kai ba bako ba ne a wannan fagen.
Wani zai yi mamakin cewa hala akwai 'yan siyasa a cikin wannan tafiya ne da kuka yi yasa aka bata fuska na siyasa.
Na farko dai ina so in clearing wannan misconception ɗin. Duk cikinmu babu ɗan siyasa. Mu dama muna da ƙungiyarmu ta ɗaukaka addinin Musulunci. Saboda alaƙanmu da addini da da'awa da shiga dajuka da kuma yadda muke mu'amala da malamai da kuma yadda addinin baya tafiya yadda muke so. Kur'ani waraka ne, shine kuma littafin da Allah ya saukar ya zama waraka ga al'umma. To sai muke ganin makarantan ba su samun darajan da ya kamata. To cikin abubuwan da muke so mu kawo cikin wannan convention ɗin shine ya za a yi mu saman ma, misali yanzu za a ga alaramma mai sangaya yana da makarantansa, a wannan makarantar akwai nursery, akwai primary, akwai secondary, har jami'a. Sai kuma ana kallonsa cewa jahili ne saboda dai baya da ilimin zamani.
Boko.
Kuma ba za a iya rating ɗinsa ko ina professionally ba. Alhali ko wannan malamin, duk wanda zai kawo ma Kur'ani da ka ba ka iya ɗaukansa jahili. So ban ga yadda za a alakanta ɗaukaka martaban sangayoyi da Kur'ani da wata siyasa ba.
Wani zai yi tunanin to wa irin wannan taro da ake maganan dubban mutane abu ne mai nauyin gaske, tunda a fahimtar kusan kowa za a tara mutane ne daga dukkan faɗin Najeriya. Akwai zirga-zirga, akwai abinci, akwai makwanci, akwai ɗawainiya da yawa. Wa zai ɗauki nauyin wannan hidima?
Al'ummar musulmai. Ai musulunci ba ƙauyen addini ba ne. Kuma yawancinmu, ni dai kamar misali, dukkanmu da na sani babu mai alaka da siyasa, babu mai alaka da wani ɗan siyasa. Kuma ba yau ba mun sha taruka irin haka. Babu dajin da ba mu zagaya a ƙasar nan ba da sunan addini. Ba wanda ya taɓa cewa ina kuke samun kuɗi. Mun somo da a wannan daga 5,000 kusan shekara 14, amma yanzu babu abin da ba mu iya yi ko ina a Najeriya. Saboda haka rainin hankali ne ma A ce wai wa zai ɗauki nauyin. Because kowannenmu yana da sana'an da yake yi, kuma muna da mutanen da za mu yi reaching out. Saboda haka yanzu it means musulmai ba su iya shirya wani abu sai an tallafa musu.
Musamman la'akari da yadda aka siyasantar da wannan harka, a ɗaya da cikin dalilan da ya sa jama'a suka bata mummunan fahimta shine batun Muslim Muslim ticket. Ana ganin malamai sun taka rawar gani wajen kafa gwamnatin da ke kai yanzu. Yanzu kuma al'umma suna kuka matuƙa na wahala, sai ake ganin kamar cewa malamai za su sake taka rawar gani ne, tunda ana ganin a fadar gwamnatin ƙasa za a yi, ake ganin cewa to wata salo ne kuma na shirye-shirye zuwa ga zaɓen 2027. Me za ka ce kan wannan?
Wannan tafiyan ba ta da alaka da wannan. Tsantsan wannan Kur'ani ne. Idan da za a yi haƙuri muka je ran da za mu ga, za ga jadawalin wannan taron. Kuma daga nan jama'an ƙasa za su tantance cewa gaba ɗaya tsarin baya da alaƙa da wani batun Muslim Muslim ticket, baya da alaƙa da wasu wani ɗan takara ko shugaba. After all ma, a ƙa'ida shi musulmi an san shi ne mai tsari. Kuma muna ganin mutanenmu mun ci baya sosai. To ta wannan za mu iya ɗinka ɓarakan 'yan tsangaya da sauran islamiyoyi su zo su haɗu under one platform. Sannan mu ga menene natijan da zai biyo baya. Domin muna da a lot of takeaways daga wannan taron, ba irin yadda aka saba ba ne.
Ba kwa ganin an gaza wurin wayar da kan al'umma ne ya sa gaba ɗaya aka ba wa abu mummuna fahimta?
To, a ƙa'ida dai na musulunci akwai wato abin da mutane illan rashin neman bayani. Da muka soma shirin nan, akwai secretariat, akwai malaman da ke gabatarwa. A ƙa'ida ma ai Allah ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan aka zo maka da wani labari sai aka ce ka bincika. To ai kaga rashin adalcin shine ba ma bincika menene mantuwa wannan maganan ba, sai wasu suka ta fasara. Akwai wanda yake cewa ana zo a yi abin da aka yi zamanin Abacha. Gaba ɗaya a tsarin wannan taron da za mu yi, babu inda za a sauke Kur'ani. Kamar yadda na faɗa tun farko, za mu ga science ne of Quran. Mun kasa wannan abin bigire-bigire da ruwayoyi da makarantun islamiyya, akwai exhibition da kuma yadda ake rubuta Kur'ani. Za mu nuna ma mutane cewa akwai masu Kur'ani nan mai shekara 300, akwai masu shekara 200, akwai wanda za ka gani Kur'anin nan da ake gani daga me yake da suna ya haddace ta dawo kirjinsa, kuma har a hannu kana hira da shi yana rubutawa. Izu 60 ɗin nan zai rubuta ma shi ko kuran wasali babu.
Me yasa aka zaɓi Abuja a yi wannan taro?
Saboda shi ne cibiya.
Masha Allah. Bari mu dawo kan a Malam Imam Imam. Kai alaramma ne. Kamar yadda Malam Alfa ya yi bayani cewa abin nan kusan za a ce don ku ake yi saboda a fito da martabar malamai, alarammomi, mahaddata Alkur'ani da maka da abubuwa na al'ajabi da Kur'ani ke kunshe da shi. Kai da ake so a yi abin nan don ku, zan ɗauka kana da yawun magana da yawun alarammomi ne. Me ya fahimtar ka gaba ɗaya a wannan taro?
To, wa bihi nasta'in, alhamdulillahi wa kafa, wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku kowa fatan alkhairi wanda ke cikin wannan gida da waɗanda suke sauraron mu ta kafafen yaɗa wannan shiri da ake yi. A ni fahimta ta dangane da wannan karatu, wani alkhairi ne tunkaro ƙasai wanda ba kowa zai iya fahimta ba, saboda talauci da yunwa da fatara da halin da ake ciki ya sa mutane ne suna cikin riga, amma kai ka ɗauka hankalinsu guda ɗaya yake.
Amma sai ka kusance su sai ka gane wannan talaucin ya haukata wasu da dama. Kamar misali, mutum ne ya ga ₦100,000 a kan titi, ya kwana 3 bai ci abinci ba. Ita kuma yake hange ya je ya cimmawa, ga kuma babban mota ta taho tana gab da zuwa ta tafi da shi. Sai lokacin da yake ƙoƙarin tsallakawa sai wani yake ƙoƙarin riƙe mai riga. Shi kuma mai riƙe rigar tashi motar ya hango, ba wa'innan kuɗin ba. To me kake tsammani zai iya faruwa? Kaga rikici ne sabo, shi ga abin da yake nufi, wannan ga abin da yake nufi. Sai daga baya ana ciki sai ya ji iskan motar nan ta wuce, fiu, da ƙyar ya samu ya abin nan, hankalin shi ya dawo cikin shi. Kaga zai yi godiya da aka hana shi ɗaukar wancan kuɗin, saboda da ya je ɗauka ƙila da sai dai wani ba shi ba. Abin da ke faruwa, wannan karatu da ake so a yi na Alƙur'ani, ana so a fiddo da martabai alarammomi, saboda akwai wani mutum ɗan siyasa da ya taɓa hitowa ya ce mai F9 ya fi mai hadda Alƙur'ani, wanda kuma duk wanda ka same shi ya haddace Alƙur'ani babu ilimin da za ka kawo mashi ya gagare shi. Saboda ina tabbatar maka akwai wanda za ka ji yana cewa PhD gare shi, wani yana cewa yana da matsayi kaza, amma idan ka samu wanda daga baya zo ya karatun bokon, kawai sai dai ya kalle shi ya yi dariya, saboda ƙila shi abu rawar da zai zaka a bokon ba dole ba ne wannan ya iya taka ta. Sannan Ƙur'ani da aka ce za a karanta, ai Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillah, zukatansu suna samun natsuwa da ambatan Allah da karanta Alƙur'ani. Sai Allah ya ce ala, ku saurara, bi zikrillahi, da ambatan Allah da karanta Alƙur'ani, tadma'innul qulub, zukata suke samun natsuwa. Kaga na ɗaya, in Ƙur'ani za a karanta a wajen za a samu natsuwa, za a fahimci matsalolin da ake fuskanta, kuma za a anshi wannan matsalolin. Saboda in ka lura dukkan wata nasara da 'yan siyasa suke samu, kada ka ɗauka ana samun ta ne a wajen kiɗe-kiɗe da raye-raye. Amma 'yan siyasan mu suna ganin suna samun wannan nasarar ne wajen kiɗe-kiɗe da raye-raye, kuma ba haka ba ne ba. Amma lokacin da aka zo masallacin Juma'a ko kamsu salawat, a lokacin za ka samu duk shekarun dattijo ya zo ya zauna yana saurarin me Allah ya ce. Haka yaro ƙarami, haka tsoho, yaro, wanda kaga irin tsahin nan ba su zuwa wajen kiɗe-kiɗe da raye-raye, ba su sauraron wa'innan waƙoƙin. Amma duk abin da malamai suka yi musu huɗuba suka ce ga abin da ya dace da karantawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga sun riƙe sun yi amfani da wannan. Shi yasa ake ganin kamar malamai suke taka rawa a cikin siyasar Najeriya. Kuma wannan magana haka ne, idan malamai na addinai ɓangare biyu, musulmai da kiristan, yau in suka ce sun tsaya nan, gwamnati ta ce ga inda za ta yi, na tabbatar maka inda gaske suke, sai dai gwamnati ta ta lallace su ta biyo su, saboda su ke tare da jama'a kuma su suke faɗi ana sauraren su. Sannan kuma shi Alƙur'anin waraka ne, kamar yadda mai magana ya faɗi. Allah ya ce wa nunazzilu min alƙur'ani, muna saukarwa daga Alƙur'ani menene? Ma huwa shifa'un, abin da yake waraka ne, wa rahmatun, kuma rahama ne gawa lil mu'minin, ga mu'minai, amma wala yazidu zalimina illa kasara, bai ƙara ma azzalimai komi sai dai hasara. Duk lokacin da wanda bai san Ƙur'ani ba, bai san ma'anar Ƙur'ani ba, kuma yana da wata manufa ta siyasa, sai lokacin da aka ce karatun Alƙur'ani za a yi, zai ga kamar wata dama ce ake so a yi amfani da ita a hana shi cimma burin abin da yake so ya cimmawa. To saboda haka dole za ka samu wani ya fahimta, wani san rai ne, wani kuma rashin fahimta ne. Kuma sannan bayan da za ka yi ka zo da abu ka ce wai kowa sai ya anshe shi hannu biyu ya yadda ya amince. Saboda in ka duba, da aka yi sama sai aka yi ƙasa, da aka yi dama sai aka yi hagu, da aka yi namiji sai aka yi mace. Saboda komai yana da kishiya. Ai in ba a soki wannan ba, to ai ma taron ma ba zai yi armashi ba, babu ma tasiri. Kuma wannan ne abin da yake ƙara gwada mini, yana ƙara gwada min ƙarfin musulunci ne ma, musamman a wannan ƙasar. Saboda kai musulmi da kake wannan addinin baka san ƙarfin wannan addinin ba. Wanda ba shi cikin addinin shi ya san ƙarfin addinin. Me yasa na faɗi maka wannan? Zaka ga duk duniya, zaka ga in aka tashi za a ce musulunci addinin ta'addanci shi ke kaza kaza. Su kuma waɗanda suke ta'addancin da sunan musuluncin, su kuma sun san musuluncin shine addinin zaman lafiya. Saboda haka wannan da yawa sai ga mutum ya gama ta'addancin shi, saboda bincike kawai suka ga ya waye gari ya zama musulmi. Saboda haka ya san musulman nan ƙarya ake masu, an fi su kafafen yaɗa labarai ne, ana ƙirƙirar shari da ƙarya ana jinginawa. Saboda haka ka ga mutum ya gama ta'addancin shi, daga baya sai ka ja zo ya anshi musuluncin, sai kuma zo ya ma musuluncin aikin da baka taɓa tsammani ba. Saboda menene? Duk yanzu ai ba addinin musulunci kaɗai ake a duniya ba, amma ka faɗi mini wani addini guda ɗaya wanda aka taso wanda ya kama da musulunci. Duk wanda ya taso zaka ga ya ɗauki ƙur'ani ya yaga, ya ƙona, ya yi kaza, wannan addinin kaza kaza. Wanda akwai mutum ɗaya wanda ya kashe al'umma da dama, yana nan a tarihi, an same su sun yi ta'addanci da dama, amma kullum za a ce musulunci. To saboda haka ina tabbatar maka wannan abun yana ƙara gwada ƙarfin musulunci da kuma cewa lallai musulunci shine addini wanda yake na haɗin kai, wanda kuma yake ƙoƙarin ya haɗa kan al'umma, kamar yadda ya ce mana wa atasinu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Amma Alaramma, me za ka ce ga masu tunanin cewa kamar yawancin alarammomi, duk da ana ganin an samu saɓanin ra'ayoyi, wasu na ganin duk da martabarsu za a kare, suna so ba sa so a yi, wasu na so a yi, amma ana danganta masu so a yi kamar yadda ka yi bayani yanzu da cewa su ma a kusan an saye su ne saboda tsananin rayuwa da ake ciki, dan abin da za su samu na goro an sun zo Abuja gaba ɗaya sai sa suke kwaɗayin ma abin.
An ce ba makaho ga ido ya ce ba na so wari gare shi. Wani yana suka ne saboda ya rasa hanyar da zai samu sunan shi ya isa don ya ci moriya abin, sai ya suka ya ce ai wannan abin kaza kaza. Saboda na ga waɗanda suna sukan, amma da suka samu hanyar kaiwa ga wajen kuma suka dawo suna faɗin to ai kaga yanzu haka haba haka ake kaza. To kaga dai irin wayannan abubuwan akwai abu na san rai wanda yake ka san abu ne gaskiya ne mai kyau ne, amma saboda kawai wani ra'ayi naka sai ka kawo wani abu wanda zai soki abin, saboda kai kana ganin cewa ko an yi ba zai amfanar da kai komi ba. Amma duk wanda yake da addini na gaskiya, wanda kuma yake son ci gaban addini, ko ya samu ko kai ya samu, in dai shi musuluncin ya ɗaukaka, shine abin farin cikin shi, shine abin da yake so.
Ka tada wani abu da zan yi tambaya, amma sai na dawo kan Malam Isa Alfa tukunna. Bari in dawo kan Dr. Muhammad Musa Zango, a matsayinka na ƙwararre kuma ɗan arewa, da duk mun ga yadda abubuwan nan ya ɗauki hankalin al'umma, ake ta tada jijiyoyin wuya. Me ya fahimtar ka gaba ɗaya kan wannan taro da za a yi a matsayinka na ɗan arewa kuma musulmi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wanda suke kallon mu da kuma mutanen da suke cikin wannan gida, ina muku fatan alkhairi. Now, fahimta ta da wannan taro a matsayina na ɗaya daga cikin ma'aikatan lafiya da kuma mai zuciya ta sanya taimakawa mutane, wanda turawa suke cewa philanthropy, shi ne haɗa kan al'ummanmu as musulmai, domin addininmu guda ɗaya ne, shi ne addinin musulunci. Sannan kuma littafi guda ɗaya ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar mana da shi. Duk wani matsalanmu da take tare da mu, da wacce muka sani da wacce ba mu sani ba, maganinta yana nan cikin Alƙur'ani. Amma hafizan ƙur'anin nan da kuma malumansu ba a san su ba, musamman wanda suke tsangaya nan, wai san su ba, a darajar su. Abin da ya kamata a ce za a yi wa mai PhD su ba a yi musu, ko ba haka ba ne? To amma idan aka fito da su, Aka nuna science ɗin da yake cikin Alƙur'ani, to wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne a wajenmu gaba ɗaya. A duk duniya ka je ka bincika, babu waɗanda Allah ya yi wa alfarma, ya yi musu kyauta da tabariki irin Najeriya, wanda ba na jin akwai garin da yake ya fi mu yawan mahaddatan Ƙur'ani. Amma ba sani. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai fito da su. Sannan kuma haɗin kai, wannan ƙofa ce ta haɗin kai, ta fahimtar juna. Saboda ana buƙatar fahimtar juna, ana buƙatar haɗin kai da kuma fahimtar cewa al'umma ɗaya ce, sannan sai ci gaba izo mana. In ci gaba izo mana, duk wannan abubuwa da suke damun mu Allah zai mana sauƙin su. Saboda haka ya kamata mu fahimci wannan kuma mu goya wa wannan taro baya. Allah Ubangiji a yi sa shi a cikin nasara, a gama cikin nasara, kuma albarkar da yake ciki Allah isa mu ta same mu, ta shafi kowa, domin kuma tana da yawa.
Dokta, musamman aka yi la'akari da ƙwarewarka mai ilimi kuma ɗan wannan yanki na arewacin Najeriya da za a yi taron kuma musulmi. Akwai masu ganin cewa matsaloli da masifu da suka yi yawa da ƙuncin rayuwa a wannan yanki, ana sa ran za a kashe biliyoyin kuɗi wurin haɗa wannan taro. Akwai inda za a zuba wannan kuɗaɗe da za a ceci rayuwar al'umma. Ya kake ganin, me za ka ce ga masu irin wannan tunani?
Eh to, wannan tunani ne da nake ganin ba na ƙwarai ba ne in dai har zai kawo karya manufar wannan taron. Saboda kai ka san alherin da zai biyo baya? Ai baka sani ba. Baka san wace ƙofa Allah zai buɗe mana ba dalilin wannan taron. Saboda ba wai taro ba ne kaɗai na Najeriya. International ne. Kawai dai ana yi a Najeriya ne, shi sa ga an sa Nigeria Quranic Convention. In wani lokacin Allah ya kai mu wani garin za mu je, za mu iya zuwa Ghana, sai a cire inda Najeriya a sa Ghana, ko mu je Ethiopia, ko mu je London, ko ina ma a duniya za a zuwa yi. Saboda nuna ainihin darajar Alƙur'ani da kuma masu karanta Alƙur'ani, sannan kuma da goyon baya da za a samu da wanda zai kawo ci gaba ga mutanenmu. Ai duk abin da muke so at the end of the day a samu ci gaba kuma wanda yake daidai da abin da Allah ya tsara.
Musamman aka yi la'akari da cikin wasu bayanan da aka yi da ya gabata ko ta ɓangaren mashi Malam Alfa, za a fitar da daraja a martabar mahaddata Alƙur'ani da kuma ni'imomi da kuma mu'ujizozi da ke cikin Alƙur'ani. Kowa ya san abubuwa da ya shafi in za a canja martaba, kamar kai kanka ka ba da misali, ya kamata a ce mahaddacin Kur'ani da ke tsanga yana da martabobi da mai PhD yake da shi wanda ba a gani. Abubuwa ne da duk mun san wannan da ya shafi tsari, wato a turance policy making, wanda bai yiwuwa sai da gwamnati. Kuna sa ran in wannan taro kamar yadda aka ce ba gwamnati a ciki, ta yaya za a ake sa ran za a cimma wannan manufofi?
Eh, akwai ai wato duk lokacin da aka yi taro aka tattauna aka fito da wato abubuwan da ake ganin za su taimaka mutane, ana kai su ga gwamnati ne, ko ba haka ba, ko gwamnati tana ciki ko ba ta ciki. Kamar inda NGO suke yin ayyukansu, kaga ai su ma ba gwamnati a ciki, amma kuma duk abin da suka tsaro suke ganin zai kawo ci gaba ta wannan fannin da suka yi taron, za su gaya wa cibiyar gwamnati wanda ya kamata ta yi amfani da wannan abu. So muna kyautata zaton kuma haka ɗin yake, za a zo da wata manufa ta ci gaba wanda za a ba gwamnati, wanda za ta taimaka wajen malamanmu na tsangaya da kuma na Arabiya ɗin ma da suke nan, da kuma almajirai wanda suke hafizai, da kuma wanda su ma suna nan karatun suka fara suna son su zama hafizai. Har ta wannan almajirai ke gani duk a ƙarshe za ka gan Allah ya fito mana da albarkar da yake cikin wannan abu. Za ga shi ma ya zama wata ni'ima ce wajen mu da za mu gyara abun da yake damu na fannin ma ainihin almajirai muke gani.
Dokta, idan babu, tun da kai a mai ilimi ne kuma musulmi ne, idan babu lauje cikin naɗi, a Mun ga yadda wasu ɓangarori na Najeriya suke haɗa manyan taruka, ake abubuwa, duk da wannan abun na ƙasa ne, na duniya baki ɗaya. Amma yayin da aka fara sanar da ma za a tunanin yin wannan taro da manufofinta, a arewacin Najeriya aka fara samun sukan waɗannan abubuwa. A fahimtar ka, me ya kawo mutane suka yi wa abin mummunan fahimta, wanda mun ga in takwarorinmu na wasu ɓangarori suka shirya wani abu, ko da na ɓangaren su ne ko na ƙasa ko na duniya, akan taru ne gaba ɗaya a marawa abun baya, amma ba haka ba ne a arewacin Najeriya?
Eh to, ni a tunanina da fahimtata akwai rashin sani, ko kuma akwai sanin amma bai gamsu ba. Dan akan ce ƙaramin sani ƙuƙumi ne, ko ba haka ba? To yana ɗaya daga cikin abin da yake jawo wannan illa. Ka gane? To amma a yawanci duk abu na alkhairi za ka ga sai an samu mushkila a ciki. Dole ba za ka taɓa tunanin ko ofis da muke aiki ma, in ka fito da wata hanya ta alheri sai ka ga suka ta nan ko ta ina. To dole sai ka tsaya ka yi tsayin daka ka fahimtar da mutane, wanda zai fahimta ya fahimta, wanda kuma ba zai fahimta ba bayan da zai yi. Amma a ƙarshe za a ga alherin abin. To wannan abin da yake faruwa kenan.
Masha Allah. Zan dawo kan Malam Ahmad Said Adhama.
Na'am.
Kai ɗan kasuwa ne. Kana mu'amala da mutane a arewacin Najeriya iri-iri da ma Najeriya baki ɗaya. A fahimtar ka, me yasa aka yi wa wannan abun mummunar fahimta?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A fahimta ta, kamar yadda dokta ya ce, rashin sani ne. Because abin da za ka duba, misali ka ɗau Kano, duk wanda ya san Kano cibiya ce ta kasuwanci. Kuma Kano tana da long history na riƙe addini tun kamun ma kasuwanci. So mu kaman 'yan kasuwa da yawanmu mun duba abin da idon basira, ai kamar mu aka yi wa gata. Dalili shine ɗan kasuwa a arewacin Najeriya, real 'yan kasuwa da wanda suke ƙanana da madaidaita da wanda suke sama, duk wanda ka duba shi, ka duba daga yanda ya fara, za ka ga yana da tafarki na addini mai ƙwarai kuma ya riƙe Alkur'ani. Misali, za ka shiga kantin Kwari, idan ka je kantin Kwari ko kantin Sabon Gari ko Sabuwar Kasuwa, duk kantin da ka je ka samu ka leƙa, za ka ga Alhaji ko yaron kanti yana da Alkur'ani a kantin ɗin. Za ka ga lokacin da ba a kasuwanci ko kuma ba a wata hada-hada, za ka ga mutum ya ɗauko Alkur'anin shi. Haka yake faruwa a Maiduguri, duk dai arewacin Najeriya. So kuma za ka duba ka gani manyan 'yan kasuwa kowa ya riƙe Alkur'ani. Duk wanda ya riƙe, ga malamai su suke gaya mana, duk wanda ya riƙe Alkur'ani to waraka ne ta kowane ɓangare, ta ciwo ce, ta talauci ce, ta neman arziki ce, ta neman mulki ce, Alkur'ani duk abin da ka ɗauke shi gaba yake da haka. So mu a ɓangarenmu na 'yan kasuwa ko kuma wanda suke kasuwanci, mun kalli wannan abun a manufa mai kyau. Because za a zo a karanta Alkur'ani kamar yadda shi Alhaji Bala ya faɗa. Tun daga farkon taron har ƙarshen ba za a sauke Alkur'ani ba. Sakamakon irin tunanin da mutane suke da shi cewa kamar za a yi yanda aka yi a lokacin Abacha. Ba haka ba ne. Za a fito da ilimi da darajar malamai da darajar almajirai da suke karantar da Alkur'ani. Bari in baka wani ɗan misali, ina ganin za ka yarda da ni. Is a long tradition da muke da shi a zuciyarmu ko kuma muka tashi da shi. Kaman haramci ne malami ko kuma Almajiri ko ɗalibin ilimi ya yi kuɗi. Dukka za ka duba ka ga shi malami a wani class aka ajiye shi, kamar an haramta masa neman kuɗi ne. Suturar da malami zai sa ana kallonsa da wata sutura ta daban, ba suturar mai kuɗi ba. So wannan abin ya daɗe yana Yana tasiri da mu.
Tasiri.
Unlike abokan zamanmu, kasuwanci is open. So malami an dakatar da shi da wani level ko kuma ɗalibin ilimi.
Ba a sa ran ya wuce.
Ba a sa ran ya wuce. So wannan a arewacinmu wajenmu shi ya fi tasiri for many many years. So yanzu idan malami ya tashi ko kuma mutum ya tashi daga arewa ya ce zai yi wani abu na addini ko na Alkur'ani, to za ka ga suka. Sabida wannan wayewar ba a so ya kai wannan wayewar. Wannan ci gaban ba a so ya kai wannan ci gaban. Wannan darajar ba a so ya kai wannan darajar. So sai ake blocking ɗin shi. Yanzu wannan abin da za a yi, alhamdulillah, suwa za a fito da darajarsu?
Makaranta Alkur'ani.
Makaranta Alkur'ani, ɗaliban ilimi, mahaddata, malaman namu na gida da aka san su, wanda su suka yi building har wa'anda yanzu suke zuwa gasa a duniya. Duk wanda ka ga ya haddace Alkur'ani, ai ya fara daga tsangaya ne, ko malaminsa ya fara daga tsangaya ne. So yanzu ake so a fito da darajar, ai mu ma muna da mutane masu kima, masu daraja, wacce duniya da jama'a ya kamata su san su. Yanzu da ni da kai da duk wanda yake, 'ya'yanmu ba su san yadda ake karatu ba. Duk ba su san wannan ba. Ba su san zaman tsangaya ba. Ba su san a ɗau allo a rubuta ba. Duka wasu a laptop ake koya musu Alkur'ani, wasu akan allo ne ake rubuta musu su gani. In ka zo ka ce da ya ake rubuta allo, ka ɗau tawada da alƙalami ka rubuta, ko me za ka ba mutum ba zai iya ba. Kan in sauka daga wannan, just kwana 3 ko 4, akwai abokina ba musulmi ba ne, tafiya ce ta kama mu a jirgi. Ɗan kasuwa ne, sai yake cewa da ni, "Malam Ahmad, abin ya bani mamaki wannan ɗan abin da yake faruwa a tsakaninku." Na ce, "Kamar me?" Ya ce, "Ai wai ana maganar kuɗi gwamnati za ta yi, ku kenan ba ku da kuɗi kenan." Sai na ce, "Ba haka ba ne. Ai musulunci ai da kasuwanci ma aka buga shi." Na ce ko cabinet ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai masu arziki. Wannan ilimi ne da aka ba mu cewa dole sai da masu kuɗi. Sai ya ce da ni su kwanaki akwai lokacin da pastor ɗinsu ya gaya sunan shi, ba zan kira sunan shi. Ya ce ana buƙatar a tara kuɗi 10 billion naira. Ya ce within one hour suka tara ta. Within one hour aka tara 10 billion naira ɗin. So, mu ko da Allah ya ba mu darajar yawa, kuma mu muke da abin da za mu faɗi, mu muke da 'yan kasuwa, mu muke da matasa. Ai ko wannan kuɗi da ake tunanin sai mun nemi gwamnati ta tara mana, ai musulmi ba talakawa ba ne.
Ka taɓa wani batu mai abin nan mahimmanci, amma za mu ɗora a kan shi. Jama'a masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawar namu take kasancewa, abubuwan da suka tada jijiyan waya dangane da taron Alkur'ani da ake son a yi, wanda aka kira Quranic Convention, da shi muke dubawa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu ɗora a kai, a dakace mu. Jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, wanda kuma shiri ne domin ku al'ummar arewacin Najeriya. Muna kallon abubuwan da suka tada jijiyan wuya cikin 'yan kwanakin nan ne da yake da alaka da taron Alkur'ani, wato Quranic Convention da ake son a yi.
An ba wa abin mummunar manufa, wasu na goyon baya a yi, wasu kuma na ganin alaƙa ce ta siyasa ta janyo a yi wannan taro. Zan sake dawowa kan Malam Bala Isa Alfa. Wannan taro da ake ta cece kuce a kai, me yasa ake danganta ta da siyasa da kuɗi? Ana ganin ɗazu ka yi batun cewa babu gwamnati za a iya tada duk abin da ake buƙata, manufar kaɗai aka sa a gaba. Amma dole akwai dalilai da suke sa ake danganta abin da siyasa da kuɗi da amfani da mutumin arewa saboda cimma manufa ta siyasa, wanda 'yan uwanmu abokan zamanmu na wasu ɓangarori a ƙasar nan ba haka ba ne a wurinsu.
Alhamdulillah, yawanci abin da ke jawo haka saboda jahilcin ilimi. Mutanenmu ba su san mahimmancin ilimi ba, sai ya sa har aka samu duk lokacin da wani abu na addini ya taso, za a ga hatta wanda bai san kan addinin ba yana sa baki. Idan mun koma tarihi baya, kan hadisi guda ɗaya mutum zai tashi daga Madina ya je Sham don ya binciko isnadin wannan hadisin. Amma da yake an samu abu galala arha, sai sa hatta ɗan waƙa ma zai sharhi akan addini. Har ya kai ga mutane suke munana zato ga malamansu. Wato abun takaici da baƙin ciki da ya same mu a wannan yankin, da yake tunaninmu ya dankwafe, shine ba mu da kyakkyawan alkhairi ga malamanmu. Duk lalacewa ba taɓa ɗaukan ɗan waƙa ya zo ya jagoranci sallah ba. Idan mutum ya rasu, ana ɗaukan ɗan tasha, ɗan kwamishin ya zo ya ja sallah? Wa ake nema?
Malami.
To wanda har za ka bi bayansa a jana'iza ko a sallah, sai ka munana masa zato. Kaga it means baka ma san damanka daga hagunka ba. So back to abin da kake faɗa. Ɗan ƙasa ko da musulmi ne, shi ma ɗan ƙasa ne. Duk abin da yake gudana a ƙasan shi ma yana da interest. Amma wannan abin da muke so mu yi, idan muka bibiya baya, yaya muke? Ina kuma za mu je? Yanzu kamar yadda yake baka misali, ai ƴan uwanmu suna tarukan ɗaruruwa a cikin wannan stadium ɗin, baka taɓa jin komi ba. Babu wanda ya taɓa raising eyebrow cewa ina suke samun kuɗin. Kuma ai stadium ɗin ta ƙasa ce, kuma na kowa da kowa ne. Kaga duk wannan hasashen bata zo ba. Misali yanzu, za ga mutum yana buga biliyoyi. Sakatariyar nan gaba ɗaya tana ƙarƙashina. In bancin 'yan kasuwan da muka tuntuɓa, kowanne component na wannan taron akwai wanda ya ɗauki nauyi. Domin sun yi amannan da wanda suke gudanar da abu. Kuma na biyu, yawancinmu muna da abun yi. Kuma muna so mu gwada ma al'ummar musulman ƙasar nan cewa akwai bayi Allah na gargaru wanda za su iya gudanar da harkan addini ba sai sun yi bara ba. Kuma ba sai sun alaƙanta kansu ko sun ƙasƙantar da kansu da wata gwamnati ko wani abu ba.
Ko siyasa.
Don musulunci ba baƙauya addini ba ne. Mun yi kwatankwacin irin wannan taron Kur'ani Disamba. Lami lafiya aka yi, International Quran abin nan. Irin shigen haka, aka tara hafizan suka zo rana guda aka yi har dare. Saboda shauƙi na Alkur'ani. Ba wanda ya sani. Amma abun ya ƙayatar, ya yi armashi. To wannan kuma wider component ne. Wato abin takaici shine da mutane sun san irin manyan baƙin da za su zo akan wannan, ina ganin da ba su kai ga irin cece-kucen ba. Domin har zai kai ga ƙasashen da za a bar wa'annan za su ce, ai ga su nan ma suna cece-kuce a kai.
Faɗa.
Amma da yake babu alkhairi, yanzu mafi ƙarancin abin da Manzo sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, wanda mutanenmu da yawa suke wasa da shi, shine aka ce idan ba za ka faɗi alheri ba, kai shiru.
To sai kaga hankali ya gushe, saboda dama can babu tarbiyya. To wanda bai da tarbiyya ya zai ba da tarbiyya? To sai sa kake ganin duk lokacin da wani abu ya taso a wannan yankin, jahilan su suke gaba-gaba. Alhali a saurara a gani. Idan aka ga cewa gashi gashi ko lauje cikin naɗi, to a lokacin kana iya faɗa. To abin takaici, za ga har da masu mambarori da yake wuri ne mai alfarma sun shiga cikin wannan ruɗani. Ka ce kamar ba tarbiyya ta Islam.
Na ji daɗin bayanin da kai da kake cewa har da masu mambarori. Wani abu da ya ƙara tunzura abin ko ya ƙara ɗaurewa mutane kai. Bayan bayyanan wannan bayani na za a yi taro, an ga limamai, malamai, wanda duka wannan taro ne in na fahimta da kyau babu ɓangaren a ɗariƙa ko aƙida, gaba ɗaya an haɗa al'ummar musulmi. Amma sai aka ga kuma wasu ma limamai, malamai sun fito suna sukan abin. Ina aka samu rashin fahimta haka ya kasance?
Jahilci ga addini.
Har da su malaman?
Har da su malaman, da rashin wayewa. Domin da sun sani, misali kamar yadda na faɗa ma tun farko, tun da aka yi ƙasar nan har zuwa yau ba taɓa samun tsarin da muka yi wanda kusan kowane ɓangare ya shigo ciki ba. Yanzu idan kai ɗan salaf ne, akwai Sheikh Abdulwahab A ciki.
a ciki.
Ka san dai duk zafinka da son sunna baka kai shi ba. Akwai Dr. Bashir Ali, shi ma dai salaf ne. Akwai Dr. Khalid Ali, Secretary General na Jama'atu, Professor ne ma. Akwai Professor Salisu Shehu, akwai shugaban Nasfat, akwai shugaban Ansaruddin, akwai ɓangaren Tijaniya, akwai Karibullah Nasiru Kabara. Duk wannan malamai ne wanda ba su zama inuwa guda. Amma saboda wannan littafin kowa ya zo ya zauna, ba arewa ba, ba kudu ba. Shin wannan ba nasara ba ne? Allah ne fa ya ce kan mu rarraba. Cewa yake mu yi riko da igiyar Allah. To menene igiyar nan?
Alƙur'ani.
To wanda ya san abin da yake yi kuma yana da ilimi har zai yi wata sharhi. Kamar da na gaya ma baya, ai duk yadda aka yi sai ka bincika menene manufar. Sai a tuntuɓi masu shirya wannan. Idan mun ma bayani ka gamsu, fa lillahi alhamdu. After all, ai wurare da yawa kalilan ma tu'minun. Ai ba dole ba ne sai ina rududu. Amma da yake akwai fahimta, akwai manufa, muka zaƙulo daga various shade of opinion me muke nufi na samun ma alheri ga ƙasa.
Bari in dubi wani abu da na so a ɗazu a alaran ma ya ɗan taɓo kaɗan. A na so mutane su san a wasu tsare-tsare aka bi na tantance dubban mutane za su zo. Kowace jiha akwai hafizai, akwai abin nan. Wasu tsari aka bi na zaƙulo mutanen da za su shiga wannan abu?
Wato mun kasa taron gida biyu. Kamar yadda na ce maka, mutane da yawa ba su gane ba. Wato 30,000 hafizai. A cikin wannan 30,000 ɗin akwai gangaren alaramomi, akwai masu musabaka, akwai masu harji, akwai masu tangim, akwai masu calligraphy wato design, akwai kuma masu rubutun Kur'ani. Duk suna cikin wannan 30,000. Sannan ɗayan 30,000 ɗin na 'yan ƙasa, mun yi creating site wanda za ka shiga ka yi register.
Wanda zai ba 60,000.
Zai ba da 60,000. Ka je ka shiga da all your data, sannan ka yi generating QR code. Kaga abu ne wanda is open to all. Ba tantance ba, ba iyakance cewa
Ba zaɓen mai uwa a gindin murhu ba ne.
To tun da kaga abu ne a yanan gizo, kaga ya ba mu da wani manufa. Da muna da wani manufa da ba za mu ma creating site din ba. Don a ba kowa Dama.
dama.
Kaga balle a ce wai ko an za su yi wani ne ko wani. Kaga na ɗaya. Na biyu kuma su wa'annan ɗin kowanne ɓangare kowa yana da malaminsa. Da sangaya ne da wannan islamiyya Kowanne zai tantance. Ai arzikin da muke da shi, aƙalla a ƙiyasi muna da mahaddata sun fi miliyan 20. To don ka ciro 30,000, ai abin nan ne.
Mu dawo kan 'yan kasuwa. Malam Adhama, wannan abu da muke magana na Malam Alfa ya yi wani batu guda ɗaya da yake cewa musulunci ba addini ne na ƙasƙanci ba, ba addini ne na roƙo ba. Ku 'yan kasuwa musamman, kayi wani magana in ban mance ba da kake cewa ku abun farin ciki ne gare ku wannan abun ku aka yi wa. Daga ɓangaren ku a wata gudunmawa za ku bayar?
To alhamdulillah, gudunmuwa kusan zan ce mu ne masu ba da gudunmuwa.
Tabbas 'yan kasuwa.
'Yan kasuwa. Because ita in ka duba har gabaki ɗaya abun, ai kuɗi yake buƙata. Na yi magana a baya, shi musulunci ai ba talauci ba ne, ba addinin talauci ba ne. Addini ne mai karamci, addini ne mai asali, addini ne wanda yake da usuli na arziki. Littafin Allah waraka ne ga komai. Ko kuɗi kake so, in ka riƙe shi
za ka samu.
Bari in baka ɗan wani ɗan tarihi da aka ba mu. Malam Isiyaka, Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. Shi ya faɗi wannan da baki.
Isiyaka Rabiu.
Malam Isiyaka Rabiu. Yana nan on record. Mahaifinsa Malam Rabiu, Allah ya ji ƙanshi, shi ya ce da Malam Isiyaka, ka yi min alƙawari ka riƙe wannan littafin. Idan ka yi min alƙawarin riƙe littafin nan, Allah zai yarjan ma duk abin da kake so. Malam Isiyaka shi ya faɗi wannan, sun yi da mahaifinsa. Ya yi alƙawari ya riƙe. Ina ne Alƙur'ani bai kai Malam Isiyaka ba? Ina ne Alƙur'ani bai kai jininsa ba? Yanzu in za a yi maganar masu kuɗi a Najeriya, sai an ɗauko ɗan gidan Malam Isiyaka, shi ne Abdulsamad. Wannan ba misali ba ne na Alƙur'ani? Darajar Alƙur'ani. Sannan wani abu da nake so in baka misali, ka ga magana aka yi aka ce Alƙur'ani ana so a haɗa gabaki ɗaya umma. One book, one faith, one umma. Me ake nufi da one umma?
Al'umma ɗaya.
Ni da kai da wancan da wannan, different yare, different jinsi, shine al'umma. Yanzu idan ka shiga kasuwa, mai kasuwa za ta karantar da kai?
Ta haɗa kowa.
Ta haɗa kowa da kowa. Za ka je ka tadda mai sai da tumatir, wataƙila yarensa ba irin naka ba ne. Mai sai da magi yarensa daban. Ko da kun haɗa yare ɗaya, za ka ga kasuwanci daban. Amma kowa yana magana da yare ɗaya na kasuwanci. So kasuwa ta haɗa kowa da kowa. Kuma ana cewa kasuwa a kai miki dole. So idan har kasuwa za ta iya haɗa al'umma, ina ga littafin da Allah ya saukar?
al'umma,
Shi ne ko ai abin da ya kamata ya haɗa kowa. Kuma alhamdulillah yana haɗa kowa, kuma ya haɗa kowa. Yanzu misali, muna da ɗariƙu
daban-daban.
Daban-daban. Amma kowa magana ɗaya In aka ce ma Alƙur'ani ɗaya ne, in kana Tijjaniya, Ƙur'anin nan ne.
ya zo.
In kana Ƙadiriya, Ƙur'ani ne. In kana Izala, Ƙur'ani ne. Malam Bala ya ba da wani misali na conference da aka yi a cikin Disamba nan. Ni ma ina ciki. Akwai malamin da alarammar da muka yi hira da shi. Daga inda ya taso garinsu sai da ya tafiya awa 14 sannan ya zo Abuja. Na ce, "Alaramma, ya aka yi?" Ce, "Alƙur'ani ne ya kira." Ai shi Alƙur'ani in ya kira, in dai ka amsa kira, duk inda kake sai ka zo. A ranar na saba da shi.
Washe gari na ce bari in sai masa tiket ɗin jirgi, sai aka yi rashin dace ba a samu tiket ɗin nan saboda jirgi ya cika. Ya ce babu komai, bari ya hau mota. Sai da tun ƙarfe 7 na safe yake cikin mota.
yake
Bai shiga garinsu ba, ina ta waya da shi sai ƙarfe 3 Na dare.
na dare.
In ya ji program ɗin nan ya san da shi nake. Aka samu akasi, mota ta dinga lalacewa a hanya. Wata jarraba ta Ubangiji. Har ya kai gida. Me ya kawo shi? Da kuɗinsa ya zo, da kuɗinsa ya koma, Alkur'ani ne ya kawo shi. So da yawa yanzu da ake maganar cewa wai za a kashe kuɗi, ina tabbatar ma algafatu malam akwai dubunnai ko miliyoyi idan yanzu aka kaɗa gangar, bari in sa wannan Hausa, kaɗa gangar Alkur'ani, kamar yadda Alhaji Bala ya ce a alƙalama ana da mahaddata sun fi miliyan 20. Idan aka buga, ina tabbatar ma babu ko kwabon da za a sa mutane za su kawo kansu kuma za su mai da kansu darajar Alkur'ani. So wannan harka, ni abin da nake so in faɗa cewa mutane su fito su nemi albarkacin Alkur'ani. Harka ce da za ka sa dukiyarka. Kuma wani abin da zai baka sha'awa, sai aka zo za a yi ta dab da watan albarka, watan Ramadan. Duk wanda ya zo ya kawo gudunmawa sai ta shiga wannan kwanakin, kwana 6 ne zuwa Alkur'ani. Idan mutum ya zo ka kawo dukiyarka ka taimaka masa ya samu wani abu da ya canji da ya riƙe, zai tafi gida ya je ya ci da iyalinsa. Za ta yi supporting ɗin mu ɓangaren mu arewa, mu muke buƙatar ce, mu muke da population, mutanen mu suna cikin damuwa. Mutum ɗaya yanzu ya zo, misali ya zo yanda ƴan uwan mu can suke tara 10 billion in awa ɗaya. Yanzu muna da mutum 20 ko 30 da za a iya kira a ce kowa ya kawo biliyan 1. Allah ya mana wannan arzikin mutanen za su kawo. Me kake zato yanzu idan yanzu aka zo mutanen nan 30,000 kowanne aka ba shi ɗan goro, ka ɗauko mutum ka kawo shi, ka mai da shi, ka ba shi abinci, ka ba shi ɗan goro, watan azumi ya shiga.
Ka samu falala.
Ka samu falala. Wato ladan da ka samu da abun alherin da zai biyo baya daga wajen Allah subhanahu wata'ala, ai ba za ka iya quantifying ɗin shi ba.
Masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawar namu wata ke kasancewa, sai dai kamar yadda ake cewa laifin daɗi ƙarewa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, amma in muka dawo mun shiga zangon ƙarshe na shirin inda kowa zai tofa kaɗan ne a naɗe tabarmar zauren. A dakace mu. Jama'a masu kallo, barkamu da dawowa. Kada a sha'afa, shirin gyara kayanka domin al'ummar arewacin Najeriya kuke kallo daga nan gidan talabijin na Tozali. Mun zo zangon ƙarshe na shirin namu inda kaɗan za mu tofa a naɗe tabarmar zauren. Za mu dawo kan Malam Bala Isa Alfa. A ƙarshe, me za ka tofa mana na wayar da kan al'umma, neman fahimtar al'umma da kuma fata na gari ga wannan taro da kuka sa a gaba?
Alhamdulillah, abin farin ciki shine duk da cece kuce, abin da nake so in gaya maka, wancan ɓangaren namu na 30,000 mun rufe saboda har ya cika. Wannan ma haka. Yanzu ƙalubalenmu shine wanda ma za su zo wurin ba su san wani site ba, ba su ƙarƙashin wani abu, ya za mu yi da su? Yanzu tunanin da muke kenan. Kaga daraja duk da wannan husuma, Ta cika.
amma ta cika.
Kaga ɗaya kenan. Na biyu, karo na farko za mu gwada ma duniya cewa musuluncin nan ba ƙauyen addini ba ne. Akwai wayayyun mutane da za su iya driving ɗinsa zuwa ko'ina. A cikin tsarin nan wannan tafiyar, ba tare da remote controlling wani ba, security committee namu is headed by a major general. Duk fannin da ka sani shine kowa yana heading, ƙwararru ne kuma musulmai cikin al'umman nan. Kuma wani abun farin ciki ma har da ma wanda ba musulman ba. So kaga me take nunawa? Alkhairi, don ya tattara kowa da kowa. Saboda haka mai abun faɗa baya ja.
Masha Allah. Mu dawo kan Imam. Imam, me za ka tufa mana a ƙarshe?
To gaskiya kamar yadda ya faɗi, mai abun faɗi baya faɗa. Daman duk wanda ka ji yana ta hayaniya, in ya gama to kai sai ka natsu, sai ka bashi ansa, in ya gane shi kenan. Wani kuma in son rai ne ba zai gama, ba zai iya fahimta ba. Amma daga ƙarshe abin da nake ƙoƙarin magana, ina kira ga bayin Allah wa'inda Allah ya ba dama a cikin ƙasar nan, 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati da makamancin wannan. Za ga wasu ma'aikatu a aika mu wancan darakta shinkafa, a aika mu wancan kaza kaza, amma odile nashi ko direban shi yana ta hamma, bai da ma abin da zai yi shirye-shiryen azumi, saboda yasu yasu suke ƙara ma kansu ƙarfi da makamancin wannan. To da Allah muna kira 'yan kasuwa su ji tsoron Allah, ko Allah ya sa albarka a cikin dukiyoyinsu, ya tsare masu ainihin gobara da makamancin wannan. Ya kamata a ce a wannan azumin a taimaka ma bayan Allah su yi azumi, a karya kaya, a yi saraka. A ce tun da aka ƙirƙiri Najeriya ba a taɓa samun sauƙi na wannan azumin ba, ya zama har bayan azumi mutane suna da walwala da jin daɗin da za su yi. Dalilin wannan sai Allah ya kauda mana bala'in da muke ciki. Wannan kaɗai ya isa a ce mun samu sauƙi. 'Yan kasuwa kowanne yanda suke da ciyamomi su zauna su yi nazari, ƙananan masu ƙarfi na kusa da su wani irin tallafi za su ba su, su suka san su. Waccan kasuwan ma ƙananan masu ƙarfi mu muka san su, wani irin tallafi za mu ba su. Waccan ma'aikatai haka, akwati akwati ana bi ana taimaka ma bayan Allah. To dalilin wannan ma sai mu samu sauƙi, Allah ya kawo mana mafita a cikin al'amuranmu.
Amin ya Allah. Za mu dawo kan Dr. Zango. Me za ka tofa mana a ƙarshe?
To alhamdulillah, abin da zan tofa shine ya kamata mu yi zurfin tunani kuma mu fahimci irin alfarmar da Allah yi mana da albarkar da yi mana, musamman ma a ɓangaren mu na Hausa Fulani. Saboda ya daddasa mu a gari daban-daban, Najeriya, Ghana, Chadi, Mali. Duk kuma inda ya samu ɗin nan ana bugawa da mu.
Masha Allah. Mu dawo kan 'yan kasuwa. Malam Adama, me za ka tofa mana a ƙarshe?
To abin da zan ce a ƙarshe, kira zan yi ga 'yan uwanmu 'yan kasuwa da ta su fito ƙwansu da kwarkwatarsu. Kasuwanci ne za ka shiga da Allah. Yanzu akwai kamfanunnukan da za ka iya sa hannun jarinka, kai ka tabbatar akwai riba a ciki. Misali, yanzu telecommunication ɗin nan, in ka je ka samu kuɗinka ka sai shares in MTN ko Glo ko any of the networks, Ka tabbatar cewa akwai riba.
Ka tabbatar.
To ballantana hidima ga Alkur'ani, ballantana hidima ga bayin Allah wanda ba su riƙe komai ba sai Alkur'ani.
Na Allah.
Shi ne cinsu, shi ne shansu, shi ne ganinsu, shi ne komai nasu. To kai ma ka shiga wannan darajar. Allah mai arziki ne. Kamar yadda ya ce idan ka yi azumi ka ci da mai azumi, zai baka kwatankwacin wannan ladan. So haka in kai wa mutum hidima da Alkur'ani da dukiyarka, riɓi ce, daraja ce, arziki ce. So kira nake ga 'yan kasuwanmu a zo, Allah ne ya alƙawarin zai kare littafinsa. So kai kuwa duk abin da Ubangiji ya ce shi da kansa zai kare abinsa, to ya kamata duk abin da ya shafi wannan abu ka yi iya yinka A yi da kai.
A yi da kai.
So 'yan kasuwanmu, mai ɗari da kwabo, mai miliyan 1, mai biliyan, mai ma tiriliyan, in za ka iya kawowa Kur'ani ne ka bashi, ka ga yadda za ta dawo ma.
Alhamdulillah.
Alƙawari ne na Allah. Akwai mutanen da za su baka testimony da suka riƙe littafinsa, sun ga abu halin da suka shiga, ko ta lafiya ko ta arziki.
Alhamdulillah.
Saboda haka ina kira ga 'yan kasuwanmu a shigo a yi amfani da abin da Allah ya baka.
Masu kallo, duka-duka abin da ya samu kenan a shirin namu na yau. Kun ga halin da Arewa take ciki, kamar yadda muka saba faɗa kullum. Dole sai an haɗa kai a gudu tare a tsira tare.
Damuwar ɗan arewa na ɗan arewa ne. Babu wanda zai zo daga wani yanki ya taimaka wannan yankin face al'ummar yankin. Haɗin kai da ci gabanta yana hannunmu baki ɗaya. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, musamman baƙin namu inda muke da Malam Imam Lawal Usama da kuma Malam Ahmad Sa'ad Adhama, sai kuma Dr. Muhammad Musa Zango da kuma Malam Bala Isa Alfa. Ni da na shirya na gabatar, Muhammad Sani Abubakar, a madadin gidan talabijin na Tozali ke muku fatan a huta lafiya.